Kowane tsuntsu
Dan gidansu yake. Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce za ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a ranar Talata mai zuwa. A yayin da ƙungiyar take wancan shela, a nan wasu al'umma ne ke ganin cewa akwai buƙatar ɗaukar matakin ba sani ba sabo kan buƙatar ta'adar da matasa ke yi a halin yanzu na halaka mutum.
Idan mutum ya sata, za a ɗaure shi a drum, a sa mai kyalle a idon shi, a harbe shi. To ya me zai sa gwamnati ba za ta dawo da wannan abun ba?
Mutum ya kashe a gaban al'umma, a zo a yi hanging ɗinsa a cikin jama'a, a yi hanging ɗinsa, duniya ta gani.
A nan ko wani ango ne ya garzaya gaban kuliya ta sabo, inda yake roƙon kotun da ta yi wa Allah da Annabi da ta sa matarsa ta koma ɗakinsa, ganin cewa tun lokacin da aka yi auren ta yi ƙema da gas. Wa'innan da ma wasu ƙayatattun rahotanni na nan kunshe a cikin shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana.
Dan gidansu yake. Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aliyu Husaini Badukko. Sannan ka da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Kowane Tsuntsu na wannan rana. Shirin Kowane Tsuntsu dai shiri ne a bisa al'ada ke kawo maka rahotanni iri-iri, kama daga ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi, har ma da ban haushi. Har wa yau, shirin bai tsaya nan ba, domin ko yakan yi zuzzurfan bincike kan lamuran da ya shafi al'umma. Za mu faro shirin namu ne da batun da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ɓalle tana shelanta wa duniya cewa za ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a ranar Talata 3 ga watan Oktoban da za mu shiga. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun bayyana hakan ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira a yammacin yau Talata a babban birnin tarayya Abuja. Sun kuma buƙaci rassansu na jihohi da su haɗa kawunan 'yan ƙwadago da sauran jama'a domin gudanar da jerin zanga-zanga da kuma maci a faɗin ƙasar nan kwata. Rahotanni dai na nuna cewa sun fahimci cewa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon guda biyu sun warware bambance-bambancensu da ya sanya ƙungiyar NLC ta shiga wani yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 2 tare da takwararta ba ta TUC. A dai baya dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙauracewa ayyuka ne a ranakun 5 da kuma 6 ga watan Satumban da muke ban kwana da shi, domin matsin nan ba ga gwamnatin ƙasar nan kan shawo wahalhalun da 'yan ƙasar nan ke fuskanta, musamman ma ma'aikata, tun lokacin da aka cire tallafin man fetur. To mu ana sai mu ce Allah ya daidaita al'amara. Daga batun ƙungiyar ƙwadago na yunƙurin shiga yajin aikin sai baba ta gani, a nan mun garzaya kasuwar Royal na 'yan waya da ke nan garin Kaduna. Tun bayan da ya kashe wani matashi mai suna Anas, wanda aka fi sanin shi da Ɗan Ash, wanda yaron shagonsa ya halaka sa saboda wasu kuɗi da shi mai gidan nasu ya raba wa sauran yaran shagon, inda shi wannan matashi ya ƙullace mai gidansa. A lokacin da ya je hira gurin budurwar da zai aura, wannan yaron nasa ya bi shi ya caka masa almakashi a ƙashin zuciya, inda nan take matashi Anas ya ce gagarin kuna. Ƙungiyar 'yan waya ta Royal sun bayyana cewa su ma za su bi kadin wannan lamari, tare da bayyana wasu hanyoyi da suka bijiro da su don ganin cewa sun kakkaɓe baragoron da ke cikin wannan kasuwa. Kamar yadda shugaban 'yan ƙungiyar ya bayyana wa Kowane Tsuntsu.
Sunana Abubakar Umar, wanda aka fi sani da Habu Jaji. Ni ne ciyaman na masu sayar da waya ta jihar Kaduna. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya babu daɗi. Dubi da duk yadda duniya za ta taru dan Anas ya ce ya wuce ranar da Allah ya kaddara mai, bai isa ya wuce wannan ranar. Fatan Allah Ubangiji ya ji kanshi, ya mai rahama, ya sa ƙarshen wahalar kenan. Zan jawo hankalin duniya da su gane cewar shi wancan wanda ya kisa kani har ga Allah ba cikakken memba ba ne namu na kasuwa. Saboda ina ganin zuwan gwamnatin mu mai albarka, dukkanin wanda ke sana'a akan titi mun yi ƙoƙari iya matuƙa yadda za mu iya mun kore su.
So ina ga wannan bawan Allah da ya wannan ta'asar yana ɗaya daga cikin mutanen da muka kore. Ina kore maganganun da jama'a suke cewa da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka 'yan kasuwanmu ne. A'a, wanda aka kashe shine cikakken ɗan kasuwanmu. Wanda ya kashe ba cikakken ɗan kasuwanmu ba ne, korarre ne saboda bai da. Amma yadda mutane suke faɗan maganganu a kanmu, a gaskiya ba haka ba ne.
Su ma wasu abokan marigayin wanda suke gudanar da harkokin kasuwancin waya tare sun bayyana alhininsu dangane da rashin abokinsu.
Sunana Abdulkarim yake Kura Communication. Gaskiya wannan abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaskiya ba mu ji daɗin wannan abun. So amma kuma abun jin daɗi da ita hukumar kasuwa irin matakin da ta ɗauka akan ire-iren wa'annan yara, gaskiya mun ji daɗi da wannan matakin da ta ɗauka.
Sunana Babangida Aliyu Mai Doki, wanda aka fi sani da Babangida Jogos. To ai tsakani da Allah wannan kisan ma ni aka yi mawa. Kowa ya sani a kasuwa tsakanina da shi ba wanda yake wasa da shi da ya kai. Tsakani da Allah yanzu wajen gilas ɗin shi ma bana iya bin ma gurin saboda damuwa da na shiga. Shi sasanci ya je yi, kuma mutum ne wanda in ya ga an yi zalunci ya je yin sasanci, kuma an yi zalunci ne je yin sasanci, wannan abun ya kasance da shi. Amma wannan rasuwan ma ni aka yi mawa a kasuwan waya. Ni da shi an sani ba aminai wanda in ma bai ganni ba zai zo ya neme ni saboda in ɗan tsokane shi, shi ma in ya ganni ya tsokane ni, haka muke yi ni da shi.
To alhamdulillah, sunana Aliyu Zubairu Salwa, tsohon sakataren kasuwar 'yan waya na jihar Kaduna. Gaskiya dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan wani babban ƙalubale ne a garin matasa a ce wannan bawan Allah abokinmu ne, mun taso tare da shi kuma mutumin kirki ne, muna neman kuɗi tare da shi. To ya kasance shi yaron da ya kashe shi din yaron shi ne ma shi ya kawo shi kasuwa ya goya shi. Sannan a rayuwa akan kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba, a ce shi har ya kai ga zai ɗaukan makami ya samu ya buga mai a ciki ya kashe shi. Ai wannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fatan mahukunta za a yi abin da ya dace. Duk dai a kan batun sara da suka da yake ƙoƙarin dawowa a wannan jiha ta Kaduna. Hakan ya sa wasu al'umma suke ganin ya kamata gwamnati ta yi tsayuwa irin ta mai daka don ganin cewa don matashin da aka kama ya halaka wani ya kamata shi ma ya bakunta lahira. Kamar yadda ake yi a shekarun baya ta yadda ake kama masu laifi a hulansu a bainar jama'a sannan kuma a bindige su. Kamar yadda kwamishina na Royal Market Murtala Aliyu Gelu kuma garkuwan matasan Bado ya kira ga gwamnati kan ɗaukan wannan matakai na gaggawa.
So wannan matashi da ina kira ga gwamnati, don Allah don Annabi gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari, saboda lokacin muna yara ba zan taɓa manta ba akwai abin da ke faruwa idan mutum ya yi sata za a ɗaure shi a drum a sa mai kyalle a idon shi a harbe shi. To ya me zai sa gwamnati ba za ta dawo da wannan abin ba? Saboda yaran nan da suke gani abin da suka ɗauka fa in suka je prison baka ji abin da suke sarƙa zancen banza, kowa ya gama gida zai dawo, kuma su shekara ganin da suke kwana 5 a wajen su. To muna kira ga gwamnati ta ɗauki mataki akan yaran nan, barin su da ake shi yasa suke yin abin da bai kamata ba. To yanzu haka muna da yara guda 24 a prison wanda muka kai su prison sakamakon su mun ba su warning ɗaya, biyu, uku ba su daina ba. Duk wanda muka kama in muka kai ma 'yan sanda kuma ba zai yiwu a kashe shi mu sa ido mu kalla ba. Wallahi za mu bi case ɗin nan har sai inda an ce abin da ya ture buzu naɗi ko wahala ko to za mu bi shi, ba za mu haƙura ba saboda wannan shine na farko da aka kashe mana ɗan waya. Saboda yanzu aka yanke mai hukunci zuwa prison iyakaci a ce shekara 3 shekara 4 zai gama ya dawo. To mu muna son mu ba ainihin case ɗin nan kamar inda ya bar duniya shi ma ya bar. Ina kira ga gwamnati wannan magana harbewan dan Allah gwamnati ta sa shi a cikin doka. Liman abokina ne, ina ƙoƙarin in rubuta wannan takarda don in kai mai, saboda in ana yin haka wallahi za a zauna lafiya a jihar Kaduna.
Zalika shi ma a nashi ɓangaren wani uba ya ce in ana ɗaukan matakai da duk abin da kai za a yi maka, to ko shakka babu za a kawo ƙarshen wannan baƙar ta'ada da wasu matasa ke yi.
Sunana Aminu Ibrahim, ciyaman ne na AS Gwaranyo. Har kullum muna yi wa Allah godiya. Duka akwai sakaci na kowane ɓangare gaskiyar magana. Akwai sakaci na jami'an tsaro, akwai na sakaci na iyayen ƙasa, ma'ana sarakuna kenan da masu unguwanni. Akwai sakaci na iyaye, akwai sakaci kuma na maƙwabta su kansu. Dukkan matsalolin da yake faruwa rashin hukunci. Idan akwai hukunci mai zafi mai tsauri da ake wa waɗannan yara, to da tuni an daina yin wannan abubuwan. Muna gaya wa gwamnati tana ganin abin kamar wasa ne. Har kullum muna faɗin cewa duk hukuncin da Allah da manzo Allah suka ce a yi shi aka ƙi, to ba za a taɓa zaunawa lafiya ba. In ka kashe mutum a kashe ka kawai. Idan ka saci kayan da ya ci a cire ma hannu a cire ma, gobe ba wani hannun za ka yi sata. Mutum ya kashe a gaban al'umma a zo a yi hangin ɗinsa a cikin jama'a, a yi hangin ɗinsa duniya ta gani ya kashe mutum ne kuma an ce a kashe shi dama. To gobe wani zai ji tsoron ya ko tsungulin wani ma wani zai ji tsoro saboda kar ya mutu.
Mai sauraro, kana sauraron shirin Kowane Tsuntsu ne Da ke zuwan maka daga sashen Hausa na gidan rediyon Victa Nasara, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 98.9 a zangon FM.
Invicta Nasara FM ke gabatarwa.
To madalla. Idan shirin namu ya tsallaka kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Daura a nan cikin garin Kaduna, ta fara saurara ƙara da wani ango ya kai mai suna Musa yana ƙara amaryarsa Hajara, inda ya ce tun lokacin da ya aure ta tsawon kimanin shekara guda kenan, amarya Hajara ta ƙyanƙyashe ƙasa ta ce ba za ta tare gidansa ba. Duk da kuwa maƙudan kuɗin da aka kashe wajen gyara gidan da za ta zauna. Sai dai kuma lauyan da ke tsaya mai ƙara, Barista MK Mustapha, ya ce lokacin da aka ɗaura wannan aure Musa baya gari saboda yana aiki a wata jiha, amma kuma tun da ya dawo nan jihar Kaduna da aiki, amarya ta ce ba za ta yi dawayya ba. Sai dai kuma lauyan da ke tsayawa amarya Hajara ya ce ba su yarda da ikirarin mijin ba. Sai dai kuma alkalin kotun ya tambayi lauyan cewa menene bai yarda da shi ba, ɗaura auren ne ko kuma wani abu na daban? Sai ya ce wasu ababe ne da ke cikin wannan ɗaurin auren. Alkalin kotun ya ɗage saurara ƙarar zuwa 12 ga watan 12 mai zuwa domin lauyan wanda ake ƙara ya kawo hujjojin da yake ganin za a iya raba wannan aure. Mu ana sai mu ce Allah ya daidaita tsakani. Da shirin namu ya tsallaka jihar Jigawa kuwa, wani mai gadin makarantar 'yan mata ne ya yashe wa 'yan mata ɗalibai kayayyakinsu na amfanin yau da kullum. Sai dai kuma kash, dubinsa ta cika. Domin jan cikakken rahoton bari mu bi wakilin Aliyu Shehu Potiskum.
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce ta yi nasarar cafke wani mai gadi mai suna Hassan Adamu mai shekaru 30 a duniya kan zarginsa da sace wasu kayayyakin wata makarantar sakandaren mata da ke karamar hukumar Kazaure a jihar. A yayin tabbatar da kuwan lamarin ga manema labarai, kakakin 'yan sandan jihar DSP Lawan Shisu Adam ya ce sun yi nasarar cafke mai laifin ne bayan koken da mataimakin shugaban makarantar mai suna Bashir Ahmad ya kai ofishin 'yan sanda da ke Kazaure da cewa a ranar Lahadi da dare an fasa ɗakin ajiyan kayayyakin makaranta, an kwashe kayayyaki da dama da ya hada da na'urar kwamfuta, fankoki, firinta da dai sauransu. Kakakin ya kara da cewa bayan samun labarin ne suka fara gudanar da bincike da kuma sa ido. Kwatsam suka yi nasarar carafken cafke ɗaya daga cikin mai gadin makarantar mai suna Hassan Adamu Kishi a wani shago da ke kan Gada Kwatas a Kazaure da wasu daga cikin kayayyakin a cikin buhu guda biyu, wanda kuma a yayin amsa tambayoyi a hannun 'yan sanda ya tabbatar musu da cewa ya yi amfani ne da wani mukulli wajen buɗe ɗakin ajiye kayayyakin, wanda a cewar DSP Lawan Shisu Adam a yanzu suna nan suna ci gaba da bincike domin gano inda ya kai sauran kayayyakin da ya sibare. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Shehu Potiskum, kowane tsuntsu.
To an kai da ɗan mutanen Potiskum. Da wannan rahoto na wakilin Aliyu Shehu Potiskum muka kawo ƙarshen shirin kowane tsuntsu na wannan rana. A madadin shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Victa Nasara, Aminu Sani Sado, sai abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku. Aliyu Sani, dan mutan ba da kuke cewa a huta lafiya.
Invicta Nasara FM ke gaba.